قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد.
Juhaifa, namijin kuma afwan. Don Allah a yi mun bayani. Juhaifa, Juhaifa, ina jin akwai Juhaifa a cikin ai matan da suka yi abin nan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma afwan dama ai afwan afwan wannan afwan al'afu ko. Malam, don Allah menene ingancin suna Subai'a? Subai'a ma akwai mace mai suna Subai'a a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma Subai'a kamar karamar zakanya. Ka san su mafi yawa sunaye suna sa su ne irin na zakoki, Fahad, Asad, Asad bin Furat bin Sinan. Wani babban malami ne a mazhaban Malikiya, sunansa Asadu bin Furat bin Sinan. Sunansa zaki, ɗan teku, jikan tsinin mashi. Karatu gare shi kuma. So su suna sawa ‘'ya'yansu sunayen waɗannan dabbobi don su zama jarumai. In an ce maka Asad zaki, ai kaga ko a Hausa aka ce zaki, an san ai ba wasa kenan. Yawa. Ko da Allah ina bara a taimaka min da addu'a akan wani abu da yake faruwa akan mahaifiyata, kuma babana ne yake zaluntar ta. Kullun duka malam, a ba mu shawara. To, wannan ba daɗi gaskiya. Kaga kullum ana dukan babaka tun kana ƙarami haka taso ka tarar haka zo abin yana damunka. Akwai kuma waɗanda ita ma ta saba da dukan. Kuma ka san matan da haƙuri, in na yanzu ne a gaura masa mari za ta yi. Amma na da ba za su iya ba, ai ta jibgarsu. Na taɓa zuwa wani gari na yi magana akan dukan mata, ba na fito na ga kowa ya haɗa fuska. So ne ce ai malam nan in aka yi aure har da bulala ake haɗowa mutum ta duka. Ai yanzu maganar nan da kai duk ka tashi hankalin garin yanzu, ka ce ba a duka. Ai mu nan da bulala ake haɗowa mutum ta duka. Nace kun ba ta barazana ba ce, ta duka je sosai, jibgarsu muke yi kamar Allah ya aiko mu. Nace ka amma dai ba daidai ba ne gaskiya. Da don haka ya kamata baban nan naku ya ji tsoron Allah, ya rage wannan baiwa Allah zalunci da yake mata. Kuma mace ta saba da duka, kuma yanzu ‘ya'yanta suna kallo, kaga abin ba daɗi. In san mun taɓa karanta kisa wani da aka taɓa kawo mana hisba, shi ya daki uwar a gaban ‘ya'yan, wani daga cikin ‘ya'yan ya ɗauke shi ya nuna sama, ya Nana shi da ƙasa, kuma ya zo yana ta tsinuwa wai. Yine yaro yake tambaya, to yanzu me hukuncinsa? Yace wallahi abin ne ya masa ciwo, kullum ana ta dukanta, ana ta dukanta, tun suna jurewa suka ga abin yayi yawa, kawai rannan shine ya sungume shi, kawai sai ya ji ƙeyarsa kawai an Nana shi a kan ƙasa. Nace to shi babanka bai kyauta ba, kai ma baka kyauta ba, Allah ya kiyaye gaba. Eh. Da haka masu irin wannan ya kamata su ji tsoron Allah su daina. Malam, menene ingancin sunan Amanallah? Ha? Amanallah. To, amanar rasulu ko? To wannan gaskiya sai an duba shi da kyau an gama anan. Domin amanallahu ko amanallahi. In ka ce amanallahu Allah ya yi imani, a dangana Allah ya yi imani? Shine. Ko amanallahi, in amanallahi ne, amanallahi, to kaga amanar Allah, wannan wani abu ne kuma daban, yafi sauƙi da amanallahu. Ka ce Allah ya yi imani kamar amanar rasulu, kaga akwai gyara a wannan. Ice wannan hadisin da aka ruwaito daga Amr bin al-As hadisi ne? A'a, ba hadisi ba ne, hikimarsa ce da nasa dabara, in ya maka ka ɗauka. Malam, don Allah ina neman addu'arka da ta ‘yan uwa musulmi saboda damuwa da bashi da suka yi min yawa. To Allah ya yaye maka damuwar kuma ya yaye maka bashi. Ka yawaita addu'ar na Allahumma inna a'udhu bika min al-hammi wal hazani wa a'udhu bika min al-ajz wal kasali wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhli wa a'udhu bika min ghalibati ad-dayn wa qahri ar-rijali. Kuma Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka.
Allahumma inni abduka ibnu abduka ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuka adalun fiya qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa zahaba hammi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai waita wannan addu'a illa azhaba Allahu hammahu, sai Allah ya tafiyar maka da damuwa da bakin ciki. Da kuma la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ni dai wannan ta ƙarshen, wato duk irin damuwar da na shiga idan na kama wuridinta sai in ji damuwar ta tafi kawai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya kira ta maganin damuwa. Annabi yana yawan yin ta. Kawai in ka duba ta ma zaka ga taki ma faɗi damuwar ba. Yawan taken da kake wa Allah ne farin ciki zai shige ka kawai damuwar ta tafi. La ilaha illallah al-azim al-halim. Kaga sunan Allah ya fito guda biyu bayan kalmar tauhidi, ga kuma al-azimu al-halimu. La ilaha illallah rabbul arshil azimu, rabbul arshil azimu, shi Allah din al-azimu. In kace azimu to arshin kenan. La ilaha illallah rabbul arshil azimu, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kaga tauhidi rububiyya, tauhidi uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat, di ya fito a cikin wannan wato take da kaiwa Allah. To amma ina ai baka magana damuwarka ba. To amma damuwar kuma sai kai kawai ta tafi, saboda kawai ka manta da naka, kana taiba wa Allah, kana taiwa Allah kirari, sai kawai Allah ta'ala iyaye damuwar kawai sai ka ji ta tafi kawai, sai ka ji wani farin ciki ya zo maka, ko kwabo ma watakila baka da shi, amma sai a ganka kawai kana ta walwala. Ta me yake faruwa ne? Wani ko ya tsinci kala adami ne? Wani kala wallahi zuciyata kawai Allah ya samu wani farin ciki shikenan. Wani ya ce ina roƙon ƴan uwa musulmi, yau mun yi jarabawa ta neman aiki a EFCC, akan Allah ya ba mu sa'a kuma ya mana jagoranci. Ni na mamaki, rannan ma wani ya aiko min ya ce malam ina son zan samu aiki ko a EFCC ko kuma a NNPC. Kamar ya EFCC ko NNPC? Gidan kuɗi ne ko? To me haɗa EFCC da kuɗi? Albashi ne yake da kyau? A ni ban ce ba. Amma shi na ji ya matsa ya matsa ci ba don Allah in taimaka masa da addu'a, yana neman aiki a NNPC ko EFCC. Now? Now? Ok, ba albashi ba ne. To, a dai roƙa masa gurin bin ko? To, ni na rasa hikima, na ɗauka EFCC wajen rigima ne. Sai ce lalle shi dai ya fi son da Allah ko NNPC ko EFCC. Na ce to Allah ya ba da sa'a. Wannan ya ce malam Allah ya jarabce ni da larurori har wajen huɗu, wanda na yi iya ƙoƙari na wajen neman magani tsawon shekara 7, amma har yanzu Allah bai nufe ni da warkewa ba. Shi ne yasa nake zargin ko na samu matsalar masu kambun baka, don tun ina ƙarami ana yawan ce min ina da kyau saboda halittar da Allah ya min. To malam ya mafita don Allah a bani shawara kuma a yi min addu'a. Na gode, Allah ya mayar da malam gida lafiya. Bis salama. To gaskiya haka ne, kambun baka zai iya mutum tasiri kuma ya mai da shi haka. Yasa annabi ya ce al'ainu haqq. Mun faɗi wani sahabi da ya ga wani mai kyan baya, ba shi da dabbara dabbara ko tabo. Mafi yawan farare saboda ɗaukan kaya da wahalar sahara za ga duk jikinsu tabo ne, amma shi jikinsa ba tabo ko ɗaya, kuma sahabi ne, kuma ana aikin wahala da shi, amma Allah bai sa yayi tabo ba. To ya zo bakin ruwa yana wanka, sai wani ya ganshe ya ce kai, haka Allah ya maka kyan jiki. Kawai sai ya faɗi nan take, yayi ta shure-shure. Aka ɗauke shi ranga-ranga aka kai wa annabi, ya ce wannan fa? Aka ce wallahi wani ya kalle shi kawai ya ce masa Allah ya masa kyan jiki shine ya faɗi. Annabi ya ce a nemo wancan. Aka nemo shi, ya ce halla barakta, halla ya qatulu ahadukum sahiba, ya zaka kashe dan barakallah ba. Shine washe kica tubarkalla kallabi tumadi, in kai maye ne ka ci kanka. Wai tabarakallah shine aka mai da shi tubarkalla, tabarakallah sai a ce tubarkalla. To amma shi kallabi tubanin ba mu san da aka samu shi ba. To wannan yasa Sai ya ce masa to ka wanke masa jikinka. Sai ce ina da ina zan wanke? Sai ce kafafuwarka da hannayenka da madaurin wandonka. Sai aka ɗebo ruwa haka a ƙoƙo, ba a ɗaure shi a ƙasa, haka ake riƙe shi. Sai a bashi ruwan, sai ya ɗiba ya wanwanke nan, ya kwarfo ya zuba, ya wanke ƙafarsa a zuba, ya wanke hannayensa a zuba. Sai aka ɗauki ruwan haka, sai aka kwara masa aka kawai sai ya tashi. To shine zaka ga a nan sai a ce tsallaka shi. Eh, maita ai shine kambun baka, ita ce maita. Ai maita yana larabci ne, ma'ayun kenan. Ma'ayun shine maita, larabci ne ma'ayun. Ma'ayun ba wanda mai ido, ido ain, shi ain ne aka samu ma'ita. Ma'ayun, ma'ai, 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 ma dama ainun yana da wahala wajen bahaushe. Eh, ma'ai, ma'ayun shine ya ce mai ma'ayun. Ba su da wani bambanci, su ne dai kambun baka, kambun baka. Shi kuma akwai tsafi, shi kuma daban yake. Shi tsafi su ne ‘yan bori da masu girka, su kuma waɗannan ta hanyar aljanu ne suke yi. Yau wato kaga wannan aljanu kenan. Aljani shine zaka ce ungo ciwo samawa ne, ungo kashi aje a cikin wane, ɗauki gashin nan ka saka masa a ciki, duk abin da ya ce ya dawo da shi. Aljanin zai ɗauka ya shiga cikin ka ya aje, shikenan. Ɗauki abin nan ka je ka sa masa da daddare yana bacci. Ka gani, a samo min gashinsa. Ka kama lokacin da za a wa annabi sallallahu tsafi, ai gashinsa aka ɗauka wanda yake tajewa da kuma abin nan ɗinsa, abin nan ɗinsa wani, ka gani, aka haɗa, aka yi butun butumi haka, sai aka caccaka masa wannan abin guda 11, aka je a ƙasar rijiya aka aje, aka ɗauki abu aka ɗora a kai, ruwan rijiya ya koma kamar ruwan lalle. Kama da yake Allah ya tsare ƙwaƙwalwa annabi da zuciyarsa, dama kuma su ne ɗan adam. In ƙwaƙwalwa tana nan lafiya, zuciya tana nan lafiya, za ka ga sai dai ciwo kawai idame ka a jiki. Amma ciwon da zai taɓa kwakwalwarka shine za ka ganka ka zautu, ko ya taɓa zuciyarka kai ta shirme. To sai ya zama Allah ya kare waɗannan biyun, amma sauran jikinsa yana jin raɗaɗi ko zogi ko zafi a jiki. Shine aka turo Jibrilu da Falaki da Nasi, kuma aka faɗi inda aka aje abin. Shi yasa wata rana matsa aljani sai ce an aje a guri kaza ko an saka a guri kaza. Wani mahadda aljanin ake zuwa a tone. Akwai wani abu da muka taɓa zuwa aka tono, wato kaga abin zai baka tsoro. Kwalba ce haka aka yi ta babba, kuma aka saka allura ta fi 100. Kowace allura kuma an rubuta sunansa a jikin wani yanki, an caccaka a jiki, an zagaye ta. Ko a Hizba mun taɓa samun wani da ya wata mata asiri, shekara ta 10 ba ta yi aure ba. Duk wanda ya zo zance ba zai dawo ba, duk wanda ya zo zance ba zai dawo ba. Ta faɗi cewa aka ce to mijin da kika aura ta wace hanya kuka rabu? Ta faɗa, sai aka nemo shi, sai ce eh shi yayi. Ci do Allah, to wannan hukuma ta shiga tana son da Allah a wara wannan abin haka. Sai ce to shikenan, da ba dan wannan hukuma yana ganin darajar ta da kuma aikin da muke ba, musamman da ya ce ni ba da ina ganin darajar malam Daura ba, to da shikenan. Aka ya faɗi inda abin yake, aka je aka tona a cikin kwalba, ana fashewa shikenan, ba tafi wata ba ta yi aure. To wannan shi ake, wannan tsafi ne, neman taimako ne da aljanu. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. In kaga abin ya cuce ka to Allah ne ya kaddara. Amma ana yi, ana wa mutum kai tsaye, idare ko indare, a zo a ɗauki wani abu a jikinka. Akwai wanda aka ɗauke masa warin takalmi, to shi kuma wannan na soyayya ne. Akwai sihirul atafi, akwai kuma sarfi. Sarf a raba wani da wani, ataf a haɗa wani da wani. Ya zo can bai ga warin takalminsu ba, ce a nemo shi. Saboda shi kuma za a ɗauka a je a wanke cikin, ko a ɗebi inda mutum ya taka ƙasar. Akwai wanda yake ce mu ya taɓa zuwa zance wajen wata yarinya, ya fito kafin ya shiga motarsa sai ya ga kawai ƙannanta sun zo suna tattara ƙasar da nace ko ma ka karɓo. Shanye ka ake so a yi, zikirin sanyewa ne.
Din ka duba littafan tsafin, ai akwai littafan da aka wallafa su irin su Gayatul Hakim, irin su Sihir Harut wa Marut, irin su Kun Fayakun, fi ma Kano ko littafan Dusi, suna littafai ne kawai tsafi suke koyawa da yadda ake mallaka aljanu, ga sunan aljanun, ga wuridi, ga turare. In kana son ku yi alaka da wannan aljanin, ga wuridin da yake so, ga turaren da zaka hada, ga yadda zaka kira shi, ga inda zaka yi wuridin, ƙarƙashin bishiya kaza ko ƙarƙashin katanga kaza, ga kuma abubuwan shirka da yake so ka yi kafin alaka ta ku ta kyau. Wani ya ce a yaga Qur'ani, wani ya ce a raba shi biyu, wani ya ce a daina sallar la'asar, wani ya ce a daina kaza. Da wuya kaga mutum ya mallaki aljani kuma yana kan daidai. Dole sai ya raba ka da Allah, sai ya matsaya maka a makwafin wannan. To sai ga mutum ya zama tattancen ja'iri, cikakken ja'iri, maganar lahira an daina ta. Masu son duniya, masu son mulki, masu son kuɗi, masu son ɗaukaka, su kuma su je a ce kawo jarirai kaza, kawo kura kaza, kawo kaza, mutum ya je ya kawo. Ai masa tsafi, ai masa sihiri. In ya so lahiran ma dai ko bata samu ba, shi dai ya samu duniyar. To waɗannan suna nan da yawa. Saboda haka ka je ka nemi littafin abin Wuqayatul Insan min aljinn wa shayatin na Wahid Abdulsalam Bali, ya kawo wasu abubuwa wajen guda 30 da ya kamata mutum ya la'akari da su, da kuma Sarimul Battar ya kawo alamomi guda 9 da mutum yake gane in tsafi aka masa ko sihiri ko kuma kambun baka ne. Haka cikin Sa'idul Qahtani a cikin littafin Addu'a min al-Kitab was Sunna, can ƙarshe wajen ilaji bil Qur'an ɗin nan, ya kawo wasu abubuwa guda 10 da idan mutum yana jin idan mayu ya bi shi, to ya kawo wasu matakai guda 10 da zaka bi Allah ya kuɓutar da kai daga idan mayu din.
Assalamu alaikum malam, a taimaka don Allah a sa wani ko ya sa mana sauran baka.
Ha?
Taimaka a sa wani ya sa mana sauran baka. Zai taimaka.
Eh. Malam, game da waƙa, akwai wata waƙar da take zagayawa a gari, zaka ji ana cewa Allah wahidi, annabi wahidi. To, Allah wahidi, annabi wahidi, ya dangana ga me ake nufi da wannan. Wannan ba za ka yi saurin hukunta wanda ya faɗi wannan baitin ba. Idan ya ce Allah wahidun fil ibada wa nabi wahidun fittiba, to kaga ya sha. Amma yana nufin wahidun kai da Allah yake wahidun fi zati, shi ma wahidun ne, to kaga wannan wani abu ne daban. Amma ai malamai suna cewa tauhidul ittiba, tauhidul ibada. Allah da bauta da kadaita annabi da biyayya. In ka ce wajibi mu kadaita Allah, mu kadaita annabi, kaga sai ka karasa mana. Ina nufin mu kadaita Allah da bauta, mu kadaita annabi da biyayya. Kaga ya sha. So wannan ba za ka saurin yanke hukunci ba, sai in ka ji cewa suna nufin sun taranyantar da Allah a cikin tauhidin Allah, to a nan ne taɓargaza take. Amma kuma da wuya kai wanda ya wannan baitin ma Ahlus sunna ne, balle a gane tauhidul ittiba yake nufi. Malam, me yasa to malam sunna baya goyon bayan waƙoƙin yabo na zamani da ake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Me yasa to malaman sunna ba sa goyon bayan waƙoƙin yabo? Ba waƙoƙin ne ba sa yabo ba. Ai kaga Dr. Sani yana da waƙoƙi da yawa da yayi na yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma na marsiya, kamar yayi wa Malam Ja'far marsiya da sauransu. Akwai malamai na sunna da yawa da suke, ni kaina da ina yin na Larabci da na Hausa, daga baya na daina. Kuma yanzu za ga Huzaifa yanzu yana da waƙoƙi sun fi 40 na Larabci. Saboda haka a waƙoƙi a wajen malaman sunna akwai su, kawai dai yadda ake waƙan ne, usulubin yadda ake yi din. Kuma zaka ga da muke yin laccoci, zaka ga akwai waɗanda suke zuwa irin su Shu'aibu Ɗorayi, irin su wane ne za su zo su yi ta waƙoƙi, kuma har ma zaka ga malamai suna gyara musu wasu baitoci. In yayi wani baiti zaka ga a gaba sai kaga an kira shi an ce cire wannan baitin ko yi masa gyara ko sa wazani kaza. Saboda haka ba waƙa ake yaƙi da ita ba, amma ana waƙa ana yaƙi ne da yadda ake waƙar, hanyoyin da ake bi ake waƙa. Amma yanzu kaga yadda ake kaɗe-kaɗe da raye-raye da tsalle da ihu da mutum ya haka ya faɗi, aka ga wannan bisa sabilillahi, wannan kai kanka ba za a maka wannan ka ji daɗi ba balle annabi. To shine wannan abubuwan za a gyaggyara sai a hankali. Saboda haka ni abin da yake cewa ma duk wanda yake da fasahar waƙa Ahlus sunna ya kamata ya dinga yin waƙoƙi na ilimi, yana ba malamai suna duba masa, don kan mutane su ɗauka waƙa ce ba. Tun daga Ibnu Taymiyya dai yayi waƙa, ƙarshen dai tauhidi da rigima da ɗan bid'a kenan. Ibnu Qayyim yayi, ko sauransu, Imam Usaimin yayi, Sa'idi yayi, Duk gashi mun ka kawo waƙoƙi na ilimi da suka yi, da haka kenan ba waƙa ake faɗa da ita ba, ana waƙa ne da usulubin yadda ake waƙa da kuma abubuwan da ake faɗa a cikin waƙar wanda suka saba shari'a. Malam da Allah ina neman shawararka, ina so na fara hadda. To Allah ya sa ka fara ma za ka kenan. To Allah ya sa hadda, sai ka nemi wani abokin hadda ku dinga yi tare, kuma ka samu malami ya baka shawara akan me ya kamata ka fara haddacewa a matakin farko. Malam don Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah a Isra'i da Mi'raji? Bai ga Allah ba, ya ce haske ya rufe masa ido. Allah alaihi wasallam. Wata ruwaya kuma ya ga Allah da zuciyarsa, ita ce ma ingantacciyar ruwaya daga Abdullahi dan Abbas. Dama an samu kauli uku, an ce ya gan shi kururu daga Abdullahi dan Abbas, bai gan shi kururu ba daga Nana Aisha, a zuciya ya gan shi daga wani kuma sahabin daban. Malam da Allah, me yasa camfi yin sadakar abinci wake da shinkafa da mai da yaji idan ana neman biyan buƙata? Ina kawai kwaɗayin Bahaushe aka duba da san wake da shinkafa. Ka sa ce za ka wa mutane sadaka, kai musu abin da zai faranta musu rai. To shi yasa malamai ba tsafi ba ne. Dan na ce zuka je kai sadaka koko da kosai a gurin da ake son koko da kosan, ko ka je kai sadakar waina a wajen mayin cin waina, ko kuma wanda suke son wannan, ko ka ce ka sa tantakwashi da tsire. Misali, kaga an duba abin da za a faranta wa wanda zai karɓa. Amma a sa lokaci da adadin gurasa sai ƙwaya kaza, kuma sai a lokaci kaza, kuma sai mai ɗumi, kaga wani abu ya shigo kuma. Amma mutum kana neman buƙata, dama ai sadaka maganin musifa ce, kuma yana daga cikin abin da Allah yake biya maka buƙata idan ka taimaka mutum ka fitar da shi daga yunwa. To yanzu ka zo ka tarar da mutane ga mai waina ga suna layi, kace duk aba kowa wainan nan fi sabilillahi. Wani fa ya daɗe bai ci wainan ba. Ko ka zo ka ce kai mai tsire yanka ma wannan kowa tsinke ɗaya, ka ga yadda zaka sha addu'a. Wani ma ba zai ci a nan ba, a leda za a samu ya tafi da shi gida. An fi wata ba a ci tsire a gidansa ba. To farin cikin da zaka sa masa nan, man farraja an mu'minin kurbatan, farraja Allahu anhu kurbatan. Ba sa na tsire sai kuli kuli ko gai ko siga ka gani ko alewa. Wannan yara kaga su dama kai musu kyautar alewa ai abu ne mai daɗi a gurin su, da biskit da alewa. Kuma muna son wasu bukatu sai mu je islamiya mu tara yara mu siyo biskit mai kyau da alewa. A cikin aji ana rarraba na Allah saka da alheri, muna yawa Allah ka ji su suna cewa Allah saka. Mu mun yi laifi mun faɗa kaga ba a karɓa mana ba, to ga wasu yara suna cewa Allah saka mana da alheri. Saka Allah a saurari waɗannan, su ba su yi laifin komai ba, suna ta bar gode Allah saka da alheri, ungo ba suke ungo alewa, Allah saka. Mu ce bukatu gare mu, ku gaya wa Allah, Allah a biya musu bukatu. A gani. Malam dan Allah me yasa to shine wannan. Malam Allah ya ƙara lafiya, a ƙarin bayani akan wannan hadisi. Ai ka rawaito hadisin da tsawo. Innakum fi zamanin kasirun fuqaha'uhu qalilun khutaba'uhu qalilun su'aluhu kasirun mutuhu. Mun yi wannan aiko? Amul fihi qa'idun lil hawa wa sayati min ba'dikum zamanu qalilun fuqaha'u kasirun khutaba'u kasirun su'alu qalilun mutuhu. Al hawa fihi qa'idun lil amal. Ilamu anna hasan al hadayi fi akhir zaman khairun min ba'd al amal. Eh wannan ai mun yi shi a baya ko? Wanda yake cewa hakika ko kuna wani zamani fuqaha'u suna da yawa, sannan masu huɗuba ‘yan kaɗan ne, masu roƙo ‘yan kaɗan ne, masu bayarwa suna da yawa. Kuma sannan aiki shi yake jagorantan san zuciya, ba san zuciya ne yake jagorantan aiki ba. Ice wani zamani zai zo kuma malaman fiqihu za su zama ‘yan kaɗan, wanda suka san addini za su dawo ‘yan kaɗan, sannan masu huɗuba za su yawa, masu roƙo za su yawa, kuma masu sadaka za su yi kaɗan. Kuma son zuciya shi yake jagoranta aiki, sai abin da kake so za ka yi. Kuma ku sani kyakkyawar shari'a a ƙarshen zamani ya fi wani aikin ma, ka tsaya akan daidai ya fi wani aikin. Wannan ya ce malamai banci tsakanin majazi, haƙiƙa, kinaya. Wannan ai karatu ne, dai ka zo ka same mu a makaranta. Alhaƙiƙa lugawiyya, alhaƙiƙa shar'iyya, alhaƙiƙa da kinaya, waɗannan duk kalmomi ne na cikin karatu mai zurfi gaskiya. Sai muna karatun Albalagatul Wadiha, wataƙila in ka samu wannan za a yi maka bayani.
Malam, mace ce aka ɗora mata aure ranar Juma'a, sai aka ce ba za a yi biki ba sai wani sati. To malam, wannan mata za ta ci gaba da fita ko za ta zauna a gida? Kawai angonta ya zo ya ɗauke a basa. Inda an ɗaura aure an ce sai sati mai zuwa, ba ka zo ka ɗauke matarka ba. Ta zama dai matarsa an ɗaura aure. To kuma fita kuma ya za ta fita tana da aure? Ta je ina kuma? Ta fita ta je ina an ɗaura mata aure? Sai ta zauna a gida, ta jira Allah ya sa satin ya iso a bikin. Kuma shi miji ya ga za a ɓata man lokaci, sai zo ya ɗauke matarsa, bai yi laifi ba. A yi bikin daga baya. To Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa.